Mu a yau ranar 10 ga watan 10, wato 2014, ran Juma'a, shine ranar da wato mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu ya ɗaga likkafan mai girma Wamban Kano Alhaji Abbas Sunusi zuwa mai girma Galadiman Kano. Kamar da yadda aka sani, sarautar Galadima sarauta ce wadda ita ce kat ɗin 'ya'yan sarki. Duk ɗan sarki idan ya kai Galadima, to ya ƙure a maganar sarauta ta 'ya'yan sarki.
Sarauta tsarin mulki ne na al'ada da yake da dogon tarihi da martaba da kuma kima a dukkanin yankin ƙasar Hausa. Sarauta a ƙasar Kano ta kafu shekaru da dama da suka shuɗe, domin masarautar ta samu ne tsawon shekaru sama da 1000, kuma ta samo asali ne daga Daura. Ita ko Daura ta wuce shekara 3000 da kafuwa.
Sarautar Kano ta kafu tun shekara ta 999 miladiya da Bagauda ɗan Bawo jikan Bayajidda. Daga Bagauda zuwa yau an samu shekaru 1015 ana gudanar da mulki a fadar Kano. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu shi ne sarkin Kano mai ci a yanzu, kuma shi ne na 57.
Ya taka sarkin yaƙi. Ya taka sarkin yaƙi. Ya taka sarkin Rano. Ya taka sarkin Rano. Ya taka sarkin Gaya. Ya taka sarkin Gaya. Ya taka Yarima. Ya taka Age. Ya taka Katuka. Ya taka Katuka. Ya taka Saɓani. Ya taka Saɓani. Age. Ya taka Saɓani. Ya taka Ɗan Madami. Age. Gyara. Ya taka Ɗan Goruba. Ya taka Ɗan Goruba. Age. Ya taka Wamban Dutse. Ya taka Wamban Dutse. Ya taka Maji Daɗi. Ya taka Maji Daɗi. Age.
Naɗin sarauta a fadar Kano wani abu ne mai tsawon tarihi, domin ya faru ne tun farkon samuwar sarautar. Tsarin mulki na sarauta ba tsari ne na mulkin lokaci ba. Ma'ana, in dai har mutum ya zama sarki ko hakimi ko dagaci, to ana sa rai cewa in dai ba wani babban laifi ya sa aka kwaɓe shi ba, to lallai sai dai bayan ransa.
Ya taka Zanna. Gyara, gyara, gyara. Amin to mai. Ya taka. Ya taka sarkin Ƙaraye. Ya taka sarkin Ƙaraye. Age. Gyara. Ya taka limamin Kano.
Gurbin sarauta yana samuwa ne Ko dai a dalilin sauke mai riƙe da muƙamin sarautar da ya yi wani laifi da ya saɓa dokokin masarauta, ko kuma mutuwa ta mai riƙe da wannan kujera ta sarauta. To hakan sai ya bayar da wani gurbi na naɗa sabon sarki, hakimi ko kuma dagaci, ko ɗaga likkafar wani masarauci ko masarauta daga cikin wannan masarautar. Domin kuwa a lokuta da dama gurbi ɗaya yakan sa a ɗaga likkafar mutane da dama don cike gurbi, don samun damar naɗin wani sabon sarkin, hakimi ko kuma dagaci. Fadar Kano ita ce fada mafi yawan masu rawani a duk faɗin Najeriya, domin babu wata fada da take da yawan hakimai da dagatai da limamai da masu unguwanni kamar fadar Kano.
A gaskiya ni ba abin da zan ce da mai martaba sarki. Allah ya da ran sarki, Allah ya bar sarki, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Ya yi abu inda ya kamata. Galadiman Kano ya kai ba a nan ba, har a ƙasa baki ɗaya. Na da wanda ya rasu, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kwanta, Allah ya karɓe shi, Allah ya sa yana aljanna. Shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba su ikon karɓar wani al'amari, masa jagora kan duk abin da ya sa gaba.
Gaskiya wannan naɗin ba abin da zan ƙara zan yi wa Allah sai dai in ce godiya, sai dai mu Allah godiya, saboda abu ne mai ɗimbin tarihi. Dan gaskiya Galadiman Kano ba ƙaramar sarauta ba ce. Kuma wannan bawan Allah da aka yi wa jajirtacce ne sosai, yana da ƙoƙari ta ɓangaren sarauta ko ina ma. Kamar yadda mai martaba sarki yake yin bayani, ba ma iya Kano yake taimakawa ba, duk Najeriya. Kuma duk inda aka ce Wamban Kano, an san Wambai ba ƙaramar tafiya ba ce. Sai dai in ce Allah ya taimaka mar, Allah ya ƙara taimaka mai martaba sarki.
Amin.
Allah ya taya shi riƙo.
Amin.
Shi kuma Allah ya taya shi riƙo. Allah ya tabbatar mar da alkhairi.
Amin.
Wannan kuma naɗi muna murna da shi, kuma cewar an yi shi bisa cancanta, saboda shi mai girma Wamban Kano na da wanda yanzu ya koma Galadima, irin gudunmawarsa ga jama'a da kuma al'ummar Kano gaba ɗaya. Shi kuma Galadima marigayi, Allah ya ji kansa, shi wannan gaba ɗaya ma kusan za mu ce arewacin Najeriya ko Najeriya ba wanda baya taimakawa. Dan sai da ya umarni ma da yaransa yake cewa duk wanda ya zo zai gan shi, ko da gettai ne, in ba su bar shi ya gan shi ba, Allah ya isa. Shi ba wani girman kai ko wani abu, a'a, in dai ka zo a bisa taimako, al'adarsa ce. Kuma ga yanan ya ga Allah ya nuna masa, dan a bisa rasuwarsa har makabarta da ni aka raka gawarsa, na ga a ƙar aka tafi saboda yawan jama'a. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ya ce ko ya mutum aka ga yanayin jana'izarsa, to rahama ce ta Allah. To saboda haka da fatan Allah ya ji kansa. Shi kuma wannan sabon sarki namu Muhammadu Sanusi na biyu, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taimake shi, saboda yanzu taimakon da yake yi duk gidajen sarautun nan ina tsatsamuwa yana sa su, saboda haka san ane da su. Kwanaki ina ɗan Sarki Inuwa a mukami, yanzu ya ɗauko, yanzu ya ɗauko yanzu 'ya'yan sarakunan Rumfa su ma zai musu. Saboda haka wannan abu to muna murna, Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya masa jagora, Allah ya kare maƙiyansa, Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi.
Just do your work. Concentrate, please. Forget.
Mun ciyar da kai gaba ga wannan sarauta ne bisa cancantanka da kuma irin ƙwazonka da ƙoƙarinka da juriyarka wurin ayyukan gudanar da sha'anin mulkin sarauta da ɗaukaka addinin Musulunci, ba ma a ƙasarmu ta Kano ba, har a ƙasa baki ɗaya, da kuma irin jagoranci na fannoni da ka yi wa al'umma. Babu shakka ba wani daɗaɗɗen mai sarauta in ban da Sarkin Bai a wannan fada wanda ya fi ka daɗewa a cikin hidima da taimakon al'umma. Haka kuma mun yi la'akari da tarbiyyar da ka riƙe ta gidan nan ta rungumar ƙaddara da yarda da hukuncin Allah a cikin al'amuranka, yadda dukkanmu za mu ci gaba da cin gajiyar basira da hikima da Allah ya baka. Allah ya taimaki addinin Musulunci da Musulmi a duk inda suke a duniya. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya sa abin da muka shuka rabonmu ne. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayatul Kursi kafa ɗaya ɗaya, Allah ya kama, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya taimaka wa sarki, Allah ya taimaka wa jama'a Kano, Allah ya taimaka mana alkhairi.
وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Hakiman fadar Kano sun kasu kashi-kashi. Akwai 'yan majalisa da suka haɗa da waziri, galadima, madaki, wambai, sarkin bai, makama, sarkin dawaki mai tuta da dai sauransu. Wannan majalisa ta masarauta majalisa ce wadda ita ce da alhakin zama da tantance dukkan wanda za a naɗa a matsayin hakimi ko ɗaga likkafa daga wata sarauta zuwa ta gaba da ita. Amma zaɓen sarki ba ya zama daga cikin aikin wannan majalisa. A sakamakon hakan, a cikin ita wannan majalisa akwai waɗanda za su iya yin sarki, kamar su Galadima da Wambai. Don haka, domin tabbatar da adalci, sai aka ware waɗanda ba su da wata dangantaka da yin sarki. Ma'ana, hakimai masu rawani kunne ɗaya. Idan an ce hakimai masu rawani kunne ɗaya, to su ne waɗanda ba za su iya yin sarautar sarki ba. Amma duk masu rawani kunne biyu za su iya gadar sarki in ban da Sarkin Rano Autan Baba.
Ku ɗan tura baya nan, a tura baya.
Ɓangare sabka. Ka ba su
Gaugawa.
Yadda dai kuke gani, wannan ita ce fada wadda idan an yi naɗi nan za a kawo a zo a zauna, mai martaba ya yi jawabi. To nan aka zo mai martaba ya yi jawabi bayan ɗaga likafan mai girma Wambai ya zama mai girma Galadiman Kano a safiyar yau Juma'a, kamar yadda na yi muku bayani, 10 ga watan 10 na shekarar 2014.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda yake farin cikinsu ya kai yadda yake. Ba wani abu da za mu ce sai Allah Ubangiji ya ƙara taimakonsa, ya ɗora shi akan abin da yake nema duniyarsa da lahirarsa. Wannan al'amari na mataki na Galadima, Allah ya sa daga nan shi kenan sai dai sarkin Kano kuma, insha Allah. Don haka muke fatar Allah taimake shi, Allah ya zauna da shi lafiya, Allah ya ba shi abin da zai zama riƙo na alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.